أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har kullum sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da shiri a wannan tasha ta Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. A yau cikin ikon Allah mun taɓo wani al'amari ne wanda za mu iya cewa ya taho mana shi daga Turawan Yamma. Matasanmu da matanmu suka ɗauke shi suka sa shi a cikin wannan al'umma tamu, musamman ga waɗanda ba su da aure. Wannan matsala ita ce ta istimna. Istimna. To da yawa mutane idan suka shiga wannan matsalar sukan ce magani, ta yaya za a yi su bari? Malamai ko kuma in ce masu ba da magunguna suna ƙoƙari wai akan za su ba da magani na wannan. To gaskiyar magana, ɗan uwa, ‘yar uwa, karki yaudar kanki, kar ka yaudar kanka. Kamar zina ce, kamar zina ce, ba ta da bambanci da zina. Yanzu za ka je ka ce da Allah a taimaka maka da maganin kar ka daina zina? Wannan lamari ne da ya shafi tauhidi, ya shafi saɓan Allah. Ka je ka ce da Allah ina son a taimaka min da maganin in daina ƙarya ko in daina hassada, a ce wai a baka wasu itatuwa ko wani mai da zaka daina. To za ka yaudari kanka ne ɗan uwa, ko za ki yaudari kanki. Magana gaskiya, ɗaya ne daga cikin laifuka wanda ake ma Allah Subhanahu wata'ala. Babu wata mafita da za ka ce wai wani magani za a baka ka daina wannan, illa ka tuba ka koma ga Allah. Amma idan muka ɗan matsa gaba kaɗan, mai tambaya zai iya cewa menene wai istimna? Istimna shine mutum ya yi wasa da al'aurarsa wajen biyan buƙatar kansa, imma ya zama da hannu ne ko kuma wani abu, da duk wata hanya da mutum zai bi ya biya ma kansa buƙata. Shin mace ce ko namiji? A ƙasashen Turawa za ka ga akwai abubuwa da suka yi, wani inji da mutum zai riƙa yi amfani da shi kamar mata, wasu kuma za su yi sura ta kamar al'auran mutum su riƙa amfani da shi har mutum ya biya ma kansa buƙata. So koma daga wani irin nau'i ne kake wannan istimna, wasa da al'aura har mutum ya biya ma kansa buƙata, to wannan shi ake kira da istimna. Amma hukuncin shi fa a addinin Musulunci, hukuncin istimna haramun ne, haramun ne da ijma'in malamai. Kaɗan ne aka samu daga cikin malamai wanda suka karhanta yin haka, su ma da wani dalili da suka ba da, za mu iya cewa dalili ne mai rauni na cewa mutum zai iya yi so ɗaya a shekara domin wai kar ya faɗa wa zina. To babbar illa shi ne idan mutum ya fara wannan istimna, to duk lokacin da ya aure ma da wahala kaga ya bar wannan, in dai zai shiga wani irin matsatsi ko na rashin iyali ko kuma ita na rashin mijinta a kusa da ita. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kare mu daga wannan mummunan aiki na istimna'i. Amma ka buɗe kunnenka, ki buɗe kunnenki, kai mai yi, ke mai yi, ki ji illolin da wannan al'amari yake haifarwa. Na farko dai, illolin istimna yana jawo fishin Ubangiji, kamar kowane irin saɓo mummuna. Sannan yin istimna yana karya garkuwar jiki. Me yin wannan aiki na istimna yana haifar masa da matsanancin ciwon sanyi wanda kuke ta faman neman maganin shi. Sannan kuma yana haifar da yawan bacci da kasala. Me yin wannan abu ko me wacce take yin wannan al'amari Yana haifar da matsanancin ciwon ƙafafuwa da idanu, bayan ciwon gaɓoɓi da kuma mutum zai same shi. Don haka sai a kiyaye. Me yin istimna, me yin wannan aiki na istimna yana gadar da jin zafi wajen yin jima'i na aure ga mace ko namiji, in dai mutum yana yin wannan istimna. Sannan kuma likitoci sun yi bincike, mai yin wannan istimna yana hana haihuwa ga namiji ko mace. Sannan kuma ga namiji mai yin wannan yana haifar da ƙanƙancewar gaba ga maza, ga mata kuma yana haifar da bushewar gaba na mata. Sannan kuma ga mata yana rage raunin sha'awa ga mace ko namiji. Sannan kuma yana haifar da yawan damuwa. Sannan yana haifar da yawan bugun zuciya. Sannan yana sa jikin mutum ya dinga karkarwa kamar mai jin ɗari. Sannan yana haifar da yawan bugun zuciya. Mai aikata wannan harka ta istimna yana sa jikin mutum ya dinga karkarwa, na faɗi wannan. Mai yin wannan harka ta istimna yana sa rashin biyan buƙata ga abokin zamansa na aure, mace ko namiji. Duk mai yin wannan aiki na istimna, Allah ya kare mu. Yana haifar da yawan mantuwa mai yin istimna. Sannan yana haifar da lalurar mafitsara ga mace ko namiji. Sannan yana kashe gaban mace ko namiji kwata-kwata, zamanto ba zai iya komai ba. Sannan babban matsalar, yana haifar da ciwon daji ga mace ko namiji, wato kansa kenan. Allah muke roƙo ya kare mu daga wannan babban wato aiki na istimna. Wato babban maganin shine kawai hanyoyin barin shi. Idan mutum namiji ne ko mace, sai mu ɗauki wannan hadisi na manzo Allah sallama da yake cewa idan mutum bai da halin yin aure to ya lazamci wa'azi, ya lazamci azumi. Sannan ko mutum ya ji tsoron Allah, ya daina kallace-kallace na ba gaira ba dalili na shafuka na batsa da sauransu. Sannan mutum ya daina keɓewa shi kaɗai yana kallon wasu abubuwa da ba su dace ba. Allah muke roƙo ya kare mu daga wannan aiki na istimna. Wannan shine babban maganin, amma duk wani magani da a ce za a baka akan wannan, wallahi yaudarar ka ake. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya kare mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani makon.